Inda za a yi malhama ɗin nan tsakanin Kiristocin duniya da Allah zai haɗa su gabaki ɗaya a Baitul Maqdis, sannan musulmi su ci nasara a kansu. Duk wannan shirye-shiryen da muke gani da yaƙe-yaƙe da menene, duk irhasat ne na yaƙin, tsomin taɓa ne na yaƙunƙunan da ake yi, wanda mun ga kamar sai ya kwana, sai an ɗan saisaita, sai kuma a dawo. Yake Turawa da Isra'ila munafukai ne, da sun ji an ba su kashi, an ba su kashi, sai su ce a tafi hutu, an tsagaita wuta, nan kuwa shiri za su tafi. Wanda har ita Iran ta gano cewa munafunci ne a tsagaita, ce to ita kowane lokaci ba ruwanta da tsagaita wuta, za ta iya kai hari. Kuma ta ɗauki matakin yanzu waɗannan ƙa'idojin na Amerika da suke Jaziratul Arab wajen guda ƙasa tara da suke nan, to ba za ta bari a gyara ba. Yanzu da an sauke an fara gyara, sai ta kai hari. Kuma shine ya kullum mun lalata muku abu, mun lalata muku komai, kawai in kawai kun rasa za ku makamai ya ƙare, kawai sai ku ce a tafi hutu wata 2. Kuma a hutun sai ku zo ku gyara wajen da za ku kai mana yaƙi, ku kawo makamai, ku kawo wani abu, kuma sai ku kai mana yaƙi. Kaga Iran haka shine hankali, ta ce to yanzu shikenan, za a ba ruwanmu da wani a tafi hutu. Ko an tafi hutun muka ga waɗannan inda ake kai mana yaƙi za ku kawo mana hari, to za mu kai, ko an kawo wani rundunar soja, ko an kawo wani jiragen yaƙi, ko an kawo wani abu, za mu dammara su. Kuma yanzu haka ake. Yanzu dai gabaki ɗaya ƙa'idojin nan na ƙasashen Laraba ba su aiki. Su kansu ƙasashen Laraba da suke gani Amerika da Isra'ila za ta kare su, ya bayyana ba za ta kare su ba, sun sani. Su ma sun kasa kare kansu. Ƴan lelansu ma Isra'ila ɗin sun kasa kare ta, barantana su kare wani Balarabe wanda suke ganin shi shi da tinkiya duk ɗaya ne. Saboda sun rena shi, gani suke baƙaƙen mu ma gani suke sun fi su. Kuma su ne suke don arzikinsu suke ci. To yanzu gashi nan dai abin da ake fama. Har an zo sun fara neman haɗin kai kuma daular musulunci. Mun ga agreement da aka agreement Makka, joint agreement na Makka na Pakistan, Saudiya da Turkiya. To mun gani wanda shi ma wasu suna kwashin maka a kansa. Me yasa duk wannan joint ɗin ba za ku yi a Isra'ila ba, ku kwaci Falasɗina? Yanzu sun ƙara bayyana ce za su dira a Falasɗina su Turkiya. To Allahu a'lam, Allah dai ya haɗa kan musulmi, ya sa duk munafunci da munafukan da yanda Tura za su hana kai ba su nasara. Kuma wannan haɗin kan ya zamanto duk ƙasashen musulmi ma sun shiga ciki, sun ƙyale wa'annan Turawan. Shine za mu yi ta'adda. Kai ya zamanto ma su ma waɗannan zugo su aka yi, wani tactics ne na Yahudawa kuma da America, sun kasa ci, kuma su zo su ce to bari su zo su shirya wani abu. Dan baka gane Tura wannan, ba inda zaka yadda da Turawan yamma, ba inda zaka yadda da su. Kuma sun riga sun samu sa'a waɗannan, duk waɗannan yawancin shugabannin Laraba da ƙasa musulmi duk yaransu ne, tumakansu ne mafi yawa, sai wanda Allah ya kiyaye. Amma dai gaskiya dai gaskiya ce ɗaya, kuma addinin Allah yana nan, kuma ba yanda za a iya gama da musulmi gabaki ɗaya. Dole a cikin musulmi akwai wasu mutane da za su jajirce kuma za su ci nasara. Wannan abin da muka yi imani da shi kenan. Ko a ko'ina, ko a Najeriya, ko a ko'ina, akwai musulmin da suka jajirce suke yin gaskiya, kuma daga ƙarshe sai sun ci nasara. Duk wani abu da kaga ba a ba su nasara yau ba, ibtila'i ne ake jarraba. Azzalumai marasa gaskiya sai sun yi duk abin da suke so. Fir'auna sanda aka ba shi shekara 40 bayan Allah ya wa Annabi Musa alƙawarin zai halaka shi, sanda ya ba shi shekara 40 yana fantamawa. Bayan kuma an yi wa Annabi Musa alƙawari, mun karɓi abin, qad ujibat da'awatukuma, mun amsa addu'arku. Amma sanda aka shekara 40 Fir'auna yana abin da ya gara cewa la tattabi anna sabilal jahilin. Fastaqima, aka ce ku tsaya kawai ku yi aiki, kada ku bi hanyar jahilai. Me yasa aka ce Annabi Musa su tsaya? Wato an karɓi addu'a ku za a halaka Fir'auna din.
Amma ku tsaya ku yi ta aiki, kar ku bi hanyar jahilai ku ce gobe jibi kuke so. A wannan jahilci ne. Dan kana so a yi gaskiya, dan kana bin gaskiya, ko ka ce gobe a yi. Ai Allah kai ma sai ya jarraba ka, ya ga da gaske kake. Sai bala'i ya zo, musiba ya zo, kaga ana ta tafiya ba kai, ana ta cin duniya ba kai, ana ta cin arziki ba kai, ana fantama ba kai. Shikenan, kamar dai kissar Ɗaluta da Jaluta, haka za a yi ta yi har daga ƙarshe bayan shekara 40 kuma aka addu'ar ta zo aka halaka Fir'auna. To da haka babu wani abin gaggawa. In kana yi dan Allah kuma kana so a yi daidai, ka ci gaba da kira, ka tsaya akan abin. Duk yanda azzalimi zai ci gaba da yi, yayi, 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 ƙyale shi, lokaci ne. In ma ka mutu ba a yi ba, to nan gaba dai dole za a yi. Bana tana mu azzaliman mu ma na yanzu da shekara 4 ne ko 8. Duk shaidancin da Obasanjo ya mana da kashe arewa shekara 4, yanzu ba gashi nan ba. Dubi shi in ka gan shi a hoto fa ya Obasanjo yake, malam, gabjejen ƙato, amma yanzu yanda ya koma dubu wani yana hana haka kamar tsuntsu. Wannan kaɗai ya ishe ka duba shi ba. Wani irin abu ne bai yi ba, amma malgashi ne sai takurewa ake. Baka ganin sa in ana taro cikin sai ka rasa nuna kisu fil khalqi din ta kama shi, ya taɓe, ya yi ƙasa, ya noƙe, ya zama wani abu. Amma jifa dai in ka gan shi wajen 79 ɗin nan da ya ba da mulki, giant, yana nan kuma yana yana gani, yana tafiya, yana layi, yana bouncing. To haka kuma tafiya in ta yi tafiya, in ma bai ba, akwai lokacin min daga yau daga kafa bai iya yi. Yau ina gwamnoni da yawa da suka yi haka za a yi ta tafiya. To kowa zai wuce, da wanda ya kirki da wanda bai kirki ba, da azzalumi da mai adalci, duk za su wuce. Sai dai bambancin wanda ya adalci ya kirki shi zai wuce wucewa mai kyau kuma ya ɗauki sakamako a lahira. Wanda ya zalunci zai wuce ya zamanto babu shi, ba zaluncin nashi, kuma ya ɗauki zunubinsa zai kai lahira. Shikenan kawai. Haka dan kaga wani yana abin da ya ga dama, yana menene menene, duka ƙyale shi. Nan ba ana cewa lokacin Ganduje yana gwamna ba, nan ake cewa yanda ya dama haka za a sha. Yau ina mai damun, ina furai, ina abin, ina masu damun suke? Babu. An dama an shanya furar, ƙwaryan ma ta fashe. Shikenan, haka ne. Shi ma yau ba yanzu ana ta abba ba, ta ma ya wuce din, ya shekara 4 gaban shi ma zama tarihi. Yanzu akwai yanzu wanda in ka zo ka ce ma Shekarau ya yi gwamnan Kano, an yi Shekarau, yaro yanzu dan shekara 18 zai ce a'a, bai yi ba, ya manta, ai ya wuce, yana nan kuma yana yawo. Kowa fa zai wuce wallahi. Duk zaluncin mutum, duk adalcin mutum sai ya wuce. Shi yasa ba ma wani shocking dan wani yana abin da ya ga dama, yana zuga mutane, yana menene, malami ne ba malami ba ne, yana kaza da kaza, kakka damu, zai wuce, tarihi ne, wani lokaci ba shi. Kuma zai je abin da ya zai je bayani a lahira, shine kawai. Shi yasa kullum ka yi addu'a ka kasance ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kasance tare da masu gaskiya, ayi gaskiya, kai shiru. An ci matsala, ba a ci ba, a dasa gaba, ai ta tafiya a haka. Wannan shine imani, shine wanda ya san addini, shi wanda ya sunnonin rayuwa. Duk wanda ya Fir'auna ina yake, ina su Hamanan, ina su mene, yanzu kissar su muke karanta, ina su Jamal Abdul Nasir. Yanzu waye ma in kana maganar Jamal nan sai ka duba mutum 1000 ma bai san wani Jamal Abdul Nasir ba, sun wuce. Ina su Saddam, sun wuce. Su Gaddafi sun wuce, su Abacha sun wuce. Kowa ya kuma haka kowa zai zo ya wuce, kuma ya je kabari a tambaye shi, ka je ka yi bayani. Kuma kana yi yanzu, kana gwamna, kana minista, kana sanata, kana rep, kana shugaban ƙasa, kana menene, kana menene, lokaci ne zaka zo ka wuce.
In ka yi daidai ka ga daidai, in baka yi daidai ba ka ɗauka a hannunka. Domin ba wanda zai shuka masara ya tafi niyya ya ce zai girbi shinkafa, ba zai yiwu ba. Masara ka shuka ita za ka samu. In ka yi abin kirki, abin kirki za ka samu. In ka yi abin tsiya, abin tsiya za ka gani a ƙwaryar shanka. Shi sa ni ban taɓa shakin ba don wani wai an yi zaɓe wani ya ci ko ya yi ne, kawai na san lokaci ne zai wuce. Wato su da yawa za ka ga Allah ya bunƙasa su, ya yi menene, domin shi Ubangiji maɗaukakin sarki sunna ya sa ɗabi'a. Sunna ita ce ƙa'idar tafiyar da duniya. To wannan ƙa'ida ɗin ta tafiyar da duniya, shi kuma Allah bai compromise a kanta. Ba a cewa wannan ne. Matuƙar yanzu kafirai suka tsayar da adalci a junansu, suka tsayar da dokoki, suka tsayar da haƙoƙi, suka bayar da menene, Allah zai bunƙasa garurukansu. Me yasa ƙasashen arna suka zamanto sun yi abin da ake yi a ƙasashenmu ba ka isa ka yi a Turai ba? Yanzu wannan tiriliyoyin da muke gani ana sata, kuna ji ana faɗa a Turai? Ba ma zai yiwu ba. Ajihizar su kansu system ɗin ma ba zai baka dama ma baka saci irin wannan kuɗaɗen. Saboda kowa yana yin abin da ya dace, auditors da kowa da kowa, kowa ya tsaya akan abu na daidai. Shi yasa da an samu ɗan mistake kaɗan, yanzu kwanan nan prime minister na Ingila ya sauka, kawai file ɗinsa Epstein ake magana, ya ritaya aka naɗa wani. Ai sun dai tsaye da abin da suka yi. Kowa in ya hau rigimarsa ya zai taimaki ƙasarsa, rigimarsa ba kuɗin da ya tara ba da abin da zai ci da power da ya samu, wani abu zai yi wa ƙasarsa a rinka faɗarsa nan da shekara 100. To mu kuwa ga sunan musuluncin ga cuta. Kaga dole ka ga ba daidai ba. Mun saba ka'idar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ajiye ka'idarsa. Da haka ko kai musulmi ne ka zo azalunci da cin amana da danna haƙƙi da menene, to wannan tabi'a ɗin, consequence ɗin wannan abin ɗin, sakamakon wannan na duniya sai ya same ka. Ba ruwan Allah, wannan abin sai ya same ka. Kuma a aikace mun gani manzo sallallahu alaihi wasallam magana ɗaya sahabbansa suka karya a Uhudu, aka kashe wajen mutum 70. Nabi Yunus alaihi salatu wassalam fita ya ba a ce ya fita ba, kifi ya haɗe sa. Wato duk ko annabin Allah ko mursali ko waliyin Allah ko waye in ya saba abin ka'idar da Allah ya ajiye, to zai ɗauki sakamakonsa. Sai dai in mumini ne mutumin kirki ya dawo ya yuton ya gane cewa ya yi kuskure kuma ya canza ya bi, kuma Allah ya taimake shi. Mu babban matsalar da muka samu shine mu'assasat ɗinmu da abubuwanmu yana tafiya haka. Komai in ka gani kawai sai dai ka gan shi. Tun ana al'ajabi ma yanzu an daina al'ajabi. A yi ɓarna a ko'ina ko'ina. Ciyaman local government sai yake bani labari, ciyaman na wata local government a ƙasar nan, da bakinsa yake bani labari, ya ce ɓarayi fa ya kama wajen mutum 10 sun zo suna sata kebul ta local government ɗinsa na gwamnati inda aka sa na NEPA, suna sata. Ya kama su ya kai su, aka kama su aka kai su wajen alƙali. Kuma aka bugo waya ana cewa to wai ciyaman alƙalin nan fa za a zauna shari'a ba mu wani abu ba. Ya ce to a kama ɓarayi sun saci kayan gwamnati, a yi wa alƙali, gwamnati take biyan su albashi ta yi komai, a kawo su gaba, kuma yana jira yanzu sai mu local government mun ɗauki kuɗi mun bayi sannan zai ce a kai su kurkuku. Ciyaman ɗin ya ce ka je ku ce kan ku ba za mu bayi ko sisi ya sake su. To haka gwamnatin ma fa da gwamnati kenan haka ake. To dan Allah in an kama ɓarawan da ya saci kayan gwamnati, alƙalin gwamnati zai mishi shari'a.
An ce sai an bashi wani abu, to ina kai in an saci kuɗinka? To haka fa muke. Wato wasu abubuwan ma malam in ana faɗa ma, wallahi tunaninka ma ba zai ɗauka ba. To da haka kuwa, da wannan tafiya da muke, da wannan da muke ganin daidai a wajenmu kawai tatsuniya ce. Wai mu ga daidai tatsuniya ce, sai dai in Allah ya kawo wasu. Fa asallahu an ya'tiya bi qaumin yuhibbunahum wa yuhibbunahu. Allah ya zo da wasu mutanen da yake son sa suna son shi, ya canza. Amma dai da yawa daga cikin ɗabi'unmu da halayenmu, to ba mu kai inda muka kai da Allah zai dube mu ya canza mu ba. Yasa sai mu yi ta addu'a, kowa ya gyara kansa, kai dai ka ji da kanka da iyalanka kafin ma a fita society. Ai ta tafiya a haka, in Allah ya fito da ƙofar gyara, Allah ne mai iko cikin lokaci kamar kifta da bismillah zai canza komai. Kuma ya cire ci gaba da ibtila'in mu har mu koma ga Allah, to mutum ya riƙe addininsa, ya riƙe musuluncinsa, ya riƙe gaskiyarsa, ya riƙe amanarsa, ya riƙe sanin ya kamata sa, har ya haɗu da Ubangiji madaukakin sarki. Duk wannan ruɗin da ake yi, da wannan tsalle-tsallen, da wannan neman kuɗin, da wannan menene, ka zira mutane ido. In dai ba halal bace ba, ba daidai ba ne ba, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da ido za su yi kuka, kuma kukan bai da amfani da dana sani. Allah madaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka.